Masu kallon sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Zamfara da Sokoto da Birnin Kebbi. Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallon mu da sauraron mu. Kamar da kuka sani, shirin Canji Daga Gidan Kowa shiri ne da muka yi tsokaci akan bambance-bambance ko nasarori ko ƙalubalen da ake samu tsakanin gwamnatocin da suka gabata da gwamnati da ke ci a yanzu. Tare da ni Umar Faruk Musa a gurin gabatar da wannan shiri na Canji, muna tare da Captain Bala Jibrin, tsohon kyaftin na jiragen sama kuma ɗan siyasa a Najeriya. Sunana Umar Faruk Musa. A shirin yau za mu yi tsokaci ne akan matsalolin tsaro, matsaloli na yaƙi da cin hanci rashawa, matsalolin mulki da kuma siyasa ita kanta. Shin akwai bambance-bambance, akwai ci gaba ko akasin haka da aka samu tsakanin gwamnatocin da suka gabata kamar na shugaba Muhammadu Buhari ko Goodluck Ebele Jonathan da gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu? Za mu fara da duba matsalolin tsaro ne waɗanda su ne gaba-gaba a jerin abin da yanzu yake ci ma 'yan ƙasa tuwo a ƙwarya. Captain Bala Jibrin, kana ganin matakan da Bola Ahmed Tinubu yake ɗauka tun da ya zama shugaban ƙasar Najeriya ta fuskar tunkarar matsalolin tsaro yana samun nasarori ko ƙalubale idan aka dubi shekaru 8 da shugaba Muhammadu Buhari ya yi, ko kuma a ɗora da wasu 4 na baya da Goodluck Ebele Jonathan ya yi?
Wato duk da cewa kowane lokaci yana zuwa da irin nasa hali, na yadda challenges ɗin da suke a halin yanzu sun fi na baya yawa. To amma
Challenge kana nufin ƙalubale?
Ƙalubalen da ake da shi a baya ya fi na yanzu yawa. To amma kuma niyya da abubuwan da ake yi don a kare duk abin da ya taso a bayan, sai a ce ya fi na yanzu ma ƙarfi. Don akwai abubuwa da yawa wadda in ka lura kwanan baya da aka samu na 'yan makaranta da aka ɗiba a Musa a jihar Borno, ƙaramar hukumar Askira Uba. Yau dai sama da kwana 100 ba a samu yadda yaran nan suke ba. To kaga wannan abun babu daɗi. A jihar Borno aka yi na 'yan matan da har yau ba a gama fiddo su ba.
Na Chibok
Na Chibok. Ko da yake an fiddo da dama, kusan dai abin da rage ba yawa, amma dai iyayen wanda ba su ga nasu ɗiyoyin ba hankalinsu baya kwance. Kuma baya da za al'umma a ce yara 'yan mata sun ɓata, wadda suka dawo ma an ga sun dawo da ɗiyoyi a hannunsu da goyo da yawan suka dawo. To abu ne marar daɗi a ce ɗiyarka. To wannan ga su a cikin wadda aka ɗauka na Musa ɗin kam har da yara 'yan primary school ma. To abu ne marar daɗi kuma ba komai a kansu har yanzu.
Amma dai an samu nasarar kuɓutar da ɗalibai sama da 40 da malamansu a wuri da ke jihar Osun ko?
Eh, ina zuwa zan faɗi wannan. Kuma an samu fitar wannan ƙarfin da aka haɗa na yin wannan da Inspector General na 'yan sanda an kira shi wurin, Chief of Army Staff ya je wurin, DSS daraktan su ya je, kowace hukumar tsaro daban-daban, da na farin kaya da na ɗan sanda da na sojan sama da na sojan ƙasa, duk ba wanda bai zo wurin ba. Har National Security Advisor ya je.
To amma zuwan askarawa ko shugabannin rundunonin tsaro ko ɓangarorin tsaro ai ba shi ne tunkara da warware matsala ba. Tunda mun ga lokacin shugaba Buhari shi ma ya taɓa tura duk wasu hafsoshi su je Borno don a gama da matsalar nan ta Boko Haram. Amma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba ko a lokacin da daman su nan take suna ma dawo Abuja suka ci gaba da zaman su ko?
To amma ka san koya magana take, in an nuna an damu da abin da yake damun ka, za ka ji zai maka sanyi. Ba dole ka samu biyan buƙata ba, amma an nuna an damu da abin da kake ciki, za ka ji daɗi. Yanzu yadda aka yi wannan ɓangaren Oyo State ɗin, jihar Oyo, in haka aka yi wa 'yan jihar Borno, ai hankalinsu duk da ba zai kwanta gaba ɗaya ba, amma dai za su san cewa an yi iya ƙoƙari, abu ne dai bai zo kan gaba ba kawai.
To wannan ya kamata a riƙa yin balancing, a riƙa kar a fifita wani ɓangare sama da ɓangare, don ɗan adam ɗan adam ne, ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne.
Amma kuma an dubi wata nasara da aka samu a jihar Kwara kwanan nan da aka kuɓutar da sama da mutane 300 da 'yan ta'adda suka sata sama da watanni 2, su ma suna hannunsu, sai kwanan nan aka yi nasarar kuɓutar da dama daga cikinsu.
To, duk da haka dai ba su kai na musan daɗewa ba. Ba su kai na musan daɗewa ba. Abin nufi cewa ni mutumin jihar Arewa maso gabas ne. Zan so a ce yadda aka damu da na wani ɓangare, mu a damu da namu haka. Ko jihar Arewa maso yamma, ai wahalar da suke sha ta wuce misali. Ba mu ce kar a taimaki kowa ba, amma wani abun a daina fifita wasu akan wasu.
Kana ganin zamanin shugaba Muhammadu Buhari ko Jonathan ba a irin wannan fifitawa da kake zargin ana yi wa wani ɓangare da zuwa wani ɓangare ba a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu?
Ni zan iya tuna na Buhari, na Jonathan watakila ya nisan da watakila ban bibiye abin da har zan tuna ɗaya bayan ɗaya abin da ake ciki ba. Kuma dai a gaskiyar abin shine lokacin Jonathan abin bai tsanani kamar na yanzu ko kuma na lokacin Muhammadu Buhari ba. To Muhammadu Buhari ai mu gani muke ma ya watsar da kashinmu ne yana yin na wani gefen. Saboda gaskiya ba za ka nuna cewan ya nuna soyayya akan irin wannan abubuwan na tsaro ko na a bar wani yanki a yi wa wani yanki. A'a, shi bai wannan abun ba. Ko ba ka san shi ko kana jin haushin shi, akwai abin da dole ka bar shi cewan shi baya nuna wannan. Har ma mu muna jin haushin cewan baya kula da namu kamar yadda ya kamata ya kula da shi.
Amma naɗa mukamai, alal misali na hafsoshin tsaro, a zamanin Buhari kusan dukkansu 'yan arewacin Najeriya ne.
Ba dukansu ba ne.
Da yawansu to.
To, shi dai ya bayar a kusan kowane yanki. Akwai North East, akwai North West, akwai North Central, akwai South East, akwai South West, akwai South. Kowanne ya ba su nasu.
Eh, amma dai ana ganin a lokacin shi 'yan arewa su ke jan ragamar ɓangaren tsaro fiye da sauran ɓangarori.
To, a wajen police dai ka san ya fara da na Edo State nan wanda Inspector General har aka ƙara masa ma state ɗinsa.
Arase ko?
Arase.
Eh, to amma bayan Arase, ga duk waɗanda suka zo 'yan arewa ne. Sannan ɓangaren sojan sama, Abubakar ne na jihar ku ta Bauchi, Buratai na jihar Borno, NSA na jihar Borno, Monguno. In aka ambaci kusan saura da daman su, za ga cewa ko custom ne ko immigration ne ko prison ne, duk za ga arewa, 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 arewa. Amma matsalolin tsaron dai ba a shawo kansu ba arewar ma ko a lokacin shi. Hasali ma matsalar bunƙasa ta yi daga arewa maso gabas ta dawo arewa maso yamma ko lokacin Buhari.
Haka da abin ya juya kawai, ya juya daga arewa maso gabas na Boko Haram ya koma abin da da ba a san su ba. 'Yan me ake kiransu, masu Bandit, Ake ce musu bandit, 'yan ta'adda.
Bandit. 'Yan bandit. Masu satan
mutane domin kuɗin fansa. Eh.
To amma mu dubi magana ma gaba ɗaya. Shi me yasa a ganin ka duka gwamnatocin nan suka kasa shawo kan matsalar tsaro kamar da 'yan Najeriya suke fatar su ga an cimma?
Wallahi watakila wani abun in banda su da suke kan wannan kujerun da suke kai, sai kai mamakin yadda za a yi a ce abin har yanzu an kasa ci, an kasa ci baya. Kuma akwai bayanai da dama wanda suke fitowa cewa an ga ana kaza, an ga wasu na. To yanzu lambar waya, idan ni ko kai muka yi wani abu na rashin gaskiya, kafin ka ce kwabo an gane wannan lambar ta Umar Faruk ne, an gane wannan ta Kaftin Bala ce, an gane. To me yasa ba za a gane nasu ba? Kwanan baya na ji wani magana da tsohon permanent secretary kuma tsohon mai mataimaki na musamman shugaban ƙasa wanda yake ofishin mataimakin shugaban ƙasa, Nafi'u Baba Ahmed, yake faɗan cewa wadda suka karɓi ɗan uwan shi, suka sace ɗan uwan shi, suna musu waya a lokaci mai tsananin yawa, sama da kwana 100 suna magana da su.
Sun karɓi kuɗi a hannunsu ya wuce miliyan 200, kuma suna badawa, kuma in sun je za su wuce ma har kwatance ake musu, a'a kar ku bi ta nan, ku bi ta can, a'a ba ta nan ba ne, ga yadda za ku bi. Ko mutane ne ma'aikatan hukuma ne masu rigar sarki a jikinsu. To wannan me amfaninsa, me ma'anarsa? Kaga akwai koya mutum zai faɗa, akwai abubuwan da mai hankali da mai tunani ya san cewan da walakin goro cikin miya.
To amma kuma ina zarge-zargen da ake yi cewa ana kashe maƙudan kuɗaɗe a ɓangaren tsaro, amma maimakon a yaƙi matsalar ta'addancin sai ga ana mallakar dukiyoyi na fitar hankali daga ɓangarorin tsaro da masu mu'amala da su. Gidaje ne, estate estate ne, manyan shaguna ne cikin gida da waje, an mallaki ƙaddarori, kuma ba a binciken kuɗaɗen nan da aka baiwa jami'an tsaron nan, amma kuma ana ci danƙara musu kuɗaɗen nan babu ƙaƙƙaftawa.
To in ana maganar wadatar kuɗi a wajen wanda suke da madafan iko, ba a taɓa samun wadatar kuɗi irin na yanzu ba. Su kuma talaka masu shan wahala, ba lokacin da suka sha wahala a rayuwar Najeriya kamar wannan lokacin. Don haka tabbas kuɗi yana tafiya wurin da ba nan ya kamata ya tafi ba. Kuɗi yana shiga aljifayen mutanen da ba dan wannan abun aka ba da kuɗin ba, an juya masa akala, ya zama an shigar da kuɗi wurin da ba nasa ba. Kuma koya mutum yake a za ga gine-gine ba a daina su ba. Manya-manyan gine-gine ana yi. Ana yin abubuwa wadda da ba mu da su. Ka je kowane gari yanzu sai ka kusan ɓata, balle ma a ce ka je cikin dare. Ka sauka cikin dare, duk wani state capital da yake ƙasar nan, ka je cikin dare za ka ɓata. Ko mun sani da kai wa garin, in dai ka yi wata 6 baka je wannan garin za ka ɓata. Gine-gine ko ta ina.
To amma me wanda yake nunawa idan ka ce talauci ya tsawaita a yanzu amma ga mafi yawan 'yan ƙasa, amma wadata tana nan ga 'yan tsiraru waɗanda suka mallaki abubuwa na fitar hankali, kuma su ne ake zargi masu riƙe da madahun iko, musamman ɓangarorin tsaro, domin shi ɓangaren tsaro shi ake ganin kamar ya yi rata wurin karɓar kuɗaɗen da ba a ga zahiri ana sauke su a yaƙi da ta'addanci ba?
Kashin dankalin kenan da ake faɗa. Na ƙasa suna shan nauyi, na sama suna samun sa'ida. Shi ne kawai. Babu gaskiya, babu riƙon amana. Duk wanda aka bashi madafan iko kansa ya sani, sai 'yan uwanai, sai kuma kawai wanda yake harka da su. Amma tabbas dukiya ba a taɓa samun kuɗi masu yawa a gwamnatance kamar wannan karan ba. Kuma masu madafan iko sun samu dama sosai dama, motocin alfarma da suke yawo a ƙasar nan. Malam Umar, Abuja kake, motoci na alfarma da suke ƙasar nan. Shekara 10, shekara 20 da suka wuce ba wanda zai tunanin za a samu irin wannan motocin da yawansu a ƙasar nan.
Amma kuma wace gwamnati ka ga ta fi tunkarar yaƙi da matsalar cin hanci rashawa tsakanin alal misali gwamnatin Jonathan, in ka duba ta Muhammadu Buhari, ko ta Shugaba Bola Ahmed Tinubu?
Ni a tunanina gwamnatin Jonathan ta fi daidaita al'amura sama da gwamnatin Muhammadu Buhari, sama da gwamnatin da muke ciki yanzu.
Me yasa?
Saboda ai yanzu kamar cin hanci, rashawa, fidda dukiyar da ka samu ba ta hanya mai kyau ba ya zama kamar ado ne, kamar ka isa ne ka nuna kuma ba abin da za a maka. Amma lokacin su Jonathan ita kanta arziki a ƙasar bai kai rabin na yanzu ba, bai kai one quarter ma na yanzu ba. Lokacin Muhammadu Buhari akwai walwala sama da yadda aka yi a lokacin Jonathan. In ka haɗa ɓarnar da aka yi a gwamnatin Jonathan da ta Muhammadu Buhari, balle ma ta yanzu, ai ba misaltawa.
Wato aikin gwamnati da ake sarrafa gwamnati a lokutan baya da yanzu, kamar majalisa alal misali, ita ce ake ganin ke da iko da ƙarfin getta abubuwan da ɓangaren zartawa suke in ta ga dama, domin dokar ƙasa su aka ba damar su yi haka. To amma su kansu ana ganin wasunsu sun mallaki ƙaddarori na fitar hankali, a ce motoci na kusan biliyan ɗan majalisa ya hauta cikin Najeriya ana ganin da rana kata.
Ko kuma in ka ga raɗin ƙaran gidajen da waɗansu suka mallaka, kuma sun zo majalisar ne babu komi da aka san su da shi, amma sun su ga nan abubuwan da suke ya zarce hankali. To wannan kamar ana cewa ƙwaryar sama ce ke dukan ta ƙasa, ta yadda ku da ke sa ido kuna sharholiya, waɗanda ke zartarwa da ya kamata ku taka musu birki, ai ba za ku iya takawa ba. Hasali ma ana ganin akwai zargin haɗin baki, daidaituwa tsakanin ɓangarorin biyu, don haka kamar babu wanda zai taka wani birki tsakanin zartarwa da ɓangaren majalisa, ko?
To a duk wanda ya ce ma yana neman wannan a yanzu a yadda ake abubuwa, wanda yake zaton za a wani abun, ai daman kamar da wasa yake. On your mandate we stand. A wannan bai kamata ya fito a majalisa ba.
Cewa mun dogara akan Akan zaɓarka.
Akan abin da kake so. Ai akan buƙatar ka.
Bukatar ka.
To ai wannan ya nuna cewa da ake cewa 'yan amshin shata ko rubber stamp, a duk wannan sunan ya daidai da abin da ake yanzu a majalisa. Kwanan nan har fata nake na ce Allah sa wannan AI ne, ba wai da gaske ba ne. Ana maganar those who in support of the motion say aye suka yi, those against it say nay suka yi. Nay ɗin ya fi yawa. Shugaban majalisa ya buga, shugaban majalisar dattawa ya buga ya ce the ayes have it, kuma nays ɗin sun fi yawa. Kowa ya gani, kowa ya sani. Ni dai fata na ce wani abun AI ne ba da gaske ba, amma abun kunya ne.
Eh to, amma abin da dai 'yan ƙasa a zahiri suka sani wanda babu musantawa a ciki shine akwai lokacin da shi shugaban majalisar dattawa yake gabatar da buƙata a binciki sojoji ko jami'an tsaro akan kuɗaɗen da aka ba su. Da ya sa tambaya, sai 'yan majalisa suka nuna cewa ba su goyi bayan a bincike jami'an tsaro ba. Sai da ya sake tambaya, don shi kanshi ya yi mamaki a ce abin da ya ji shi haka ya ji. Sai da ya sake tambaya su cewa shi a bincike sojoji ko ka a bincike su, sai suka ce kada a yi bincike. Wannan shi kanshi Akpabio, wanda ake ganin cewa shi ne jagora wurin amshin shatan, shi ma ya yi mamaki da majalisar
Ai shine shatan, ai shine shatan.
Abin ya ba shi mamaki cewa 'yan majalisa da hakkinsu ne, dokar ƙasa abin da ta sa su shine in kuka ba da kuɗi ku je ku bincika, ku sa ido, ku tabbatar da ya aka da kuɗaɗen. Suka ce su ba sa so a yi wannan aikin. Me wannan ke nuna in aka dubi majalisa da kuma aikin da kundin tsarin mulkin Najeriya ke bata da koke-koken da ake a ɓangaren zartarwa kawai, wasu lokuta ana mamanta da majalisa, ko?
Haka. To ai duk wannan sha'ani ne da ƙasar ta zama ta lalace. In har za a yi da kafaɗan kuma hakan ake a majalisa, to ai kuma me ya saura? Ai ɓacin da yake ƙasar nan ta wuce misali gaskiya. Saboda haka Allah dai ya sa abin da za a yi a gaba ya fidda ɗa mai ido. Duk da cewan ba kamo hanyar fidda ɗa mai idon ba. Saboda zaɓe da aka yi kusan a kowace jam'iyya na fidda gwani, na fidda 'yan takara bai zauna ba. An yi rashin gaskiya, an tafka son kai da son zuciya. Mutanen da ya kamata a bar 'yan jam'iyya su zaɓa da kansu an hana. Kuma dama ni tun da aka ce an yi doka, an canza dokar zaɓe ta 2027, 26 a kan ko a yi sasanto ko a yi ƙato bayan ƙato. Na yadda delegates yana da wahalar sha'ani, amma kuma za a zo a ce wasu mutum biyar ne za su taru a jiha guda su ce sun tsaye da wani ɗan takara a wannan kujera, a sun tsaye da wani ɗan takara a wancan kujera. Da me yayi kama?
Ka kai ni batun siyasa kafin ma lokacin ya yi, amma zan maka tambaya ɗaya don mu duba mu gani shin a baya ta fannin gudanar da majalisar ƙasa, wata ɓangaren mulki kenan. Shin shugaba Muhammadu Buhari marigayi ya fi kwatanta baiwa 'yan majalisa dama su yi aikin su, ko 'yan majalisar lokacinsa sun fi aikin su fiye da lokacin shugaba Bola Ahmed Tinubu, ko kuma a ce in ban da majalisar da Bukola Saraki yau jagoranci Da Yakubu Dogara, za a ga cewa zubi na biyu wanda su Ahmed Lawan su ne suka karɓi majalisar, ai su ma sun yi amshin shatan da ba su ma kunya, sun ce su 'yan amshin shatan gwamnatin Muhammadu Buhari ne.
da Yakubu Dogara.
To in ka kwatanta wannan majalisar da wannan ta shugaba Bola Ahmed Tinubu, wace tafi kwatanta tsari na demokuraɗiyya ko alamar cewa za a kamanta yin abin da ya dace?
To ai kai ma ka faɗa da kanka. Ka ce majalisar Bukola Saraki sanata da majalisar wakilai a ƙarƙashin Yakubu Dogara, ai ba wanda ya fi su a wannan guda uku da kai magana. Su ne the ideal, su ne ya kamata a ce duk majalisa sai dai ta ƙara akan abin da suka yi, ba a koma baya ba. To amma kuma abin da yake afkuwa shine koma baya ake samu. A wannan sanadin mutum ya magana ba har dakatar da shi ake ba. Kana wakiltar mutanenka, ka yi magana akan abin da ya shafi mutanenka, sai a ce an dakatar da kai.
To me makomar wannan a mulkin ƙasa shi kan shi kenan?
Ana lalata duk wani abu da tushen, kaga tukun majalisa ita ce tushen demokaradiyya. Ko mulkin soja ne akwai federal executive, kuma akwai civil service, kuma akwai kotu. Amma a demokaradiyya ake da majalisa. To yadda ba a bar 'yan majalisa sun yi aikinsu ba, ko 'yan majalisa sun walakantar da kansu da kansu, sun ƙi abin da aka kawo su domin sa. To aka ga an lalata demokaradiyya. Don ko juyin mulki aka yi, za ka ga cewa an rushe majalisa ake fara rushewa. Ba a rushe executive council, sai dai a ce an canja ministoci ko an canja kwamishinoni. Amma dai ita tana nan, ba a rushe alkalai, suna nan.
To idan muka dawo da maganar siyasa da ka fara yin kutse a kanta, ya kake ganin kamun ludayin tsare-tsaren siyasa a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu in aka kwatanta da abin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi sanda yana shugabancin ƙasa?
To shi Muhammadu Buhari, mu da daman muna jin haushin ma bai taimaka wasu ba, ko bai tsaya wanda ya kamata a ce an yi ba, ya cire hannunsa na nuna zaɓen aiwa wannan wannan aiwa wannan wannan. Kusan duk bai shiga ya yi dumu-dumu a ciki ba. Yanzu kuwa har wani ma da kansa bakinsa yake faɗa ke cewa shugaban ƙasa ne ya ce ni na fi kowa dacewa da yin gwamna a jihar mu. Ya faɗa. It's on video. Saboda haka shugaban ƙasa sa hannunsa da yawa a ciki. Ya sa hannunsa da yawa a ciki. Kuma wannan ba daidai yake ba. A bar mutane su zaɓa wanda suke so, sai fi sauƙin sha'anin cin zaɓe. In aka sa mutanen da ba a so, aka zo aka kwaɓa zaɓe, ko a yi da ƙarfi a ji wa mutane ciwo in sun ce sai sun dage sai abin da suke so, a ji musu rauni ko ya zo ga halaka ma in abu ya lalace. Amma aka bar mutane suka zaɓi abin da suke so, ko su ci ko kar su ci, sun yi dai abin da suke so, kuma kowa zai san cewa da mutum ɗaya ne zai samu wannan matsayi. Ba duka mutum bakwai ko mutum takwas suna nema kowa zai samu ba.
Amma ai shugaban ƙasa shi kaɗai kamar Bola Ahmed Tinubu shi kaɗai bai iya sarrafa ko karkata akalar tsare-tsaren demokuraɗiyya ko zaɓen nan in ba da yana da haɗin kan 'yan siyasa, musamman 'yan majalisa wanda suke ƙudurorin dokoki da ake amfani da su wurin zaɓe, ko kuma majalisar wato ɓangaren hukumar zaɓe wadda ita ke aiwatar da manufofi ko tsare-tsare ko dokokin zaɓe, wanda su ma ana ta zargin cewa suna katsalandan ko suna nuna goyon bayan wani abu da yake daɗaɗawa ɓangaren zartarwa ko?
Ai wannan kam duk ƙasar nan ba wanda bai san cewan INEC an kawo mata shugaba wanda ga laifukansu da aka faɗa a fili, ga abubuwa da aka faɗa, amma an ƙi a canja shi. To kaga wannan ana da ƙauna, ana da soyayya ta musamman a kan shi. To kuma ba haka ya kamata ya kasance ba. Duk mutumin da aka nuna abubuwa, shi da kansa ya kamata ya ajiye aikin nan. A ƙasashen da suke da tsari na ƙwarai, shi da kansa ya kamata ce tunda ana wannan maganar to ni na janye, wani ya zo ya yi.
Amma ba ganin kamar dokokin ƙasar Najeriya su suka ba shi damar ya ci gaba da kasancewa gurin, ko da ko 'yan siyasa ko 'yan ina da demokuraɗiyya ko 'yan adawa suna ƙyamata shi daga maganar shugabancin gurin nan?
Gaskiya dokar ƙasar nan tana da kyau, dokokinmu da yawa suna da kyau, ba a aiwatar da su ne. Da ana aiwatar da su wannan ba zai je haka ba.
Amma wa zai iya cire shi shugaban hukumar zaɓe?
Shugaban ƙasa shi ya kawo shi dama. Eh, bai ga daman cire shi ba, yana son shi, yana ƙaunar shi.
Eh to in kuma haka ne, haka kamar dokokin ƙasar suka ba da damar ai haka. In ba haka ba, Ita majalisa, alal misali, wadda ita ke iya sa ido akan shugaban ƙasar, kana ganin akwai wata rawa da za ta iya takawa ta warware wannan naɗi da ya yi ko ta takura masa ya canza naɗin da ya yi na Professor Amupitan?
Ai a baya akwai lokutan da 'yan majalisa a baya, ban san, ba zan iya tuna ko zamanin wani shugaban ƙasa ba ne, sun taɓa cewa ba za su yi wani abu da ake so ba sai an musu abin da suke so. Kuma irin wannan abun ne. An hana su damar su ta wani gefe, kuma ana so su yi wani abu, suka ce ba su yin wannan sai an koma baya an musu wadda suka nema a musu, kuma akan gaskiya ba akan son kai ba. Da haka gaskiya 'yan majalisa na wannan karan sun ba mutane kunya. Sun yi abin da ya kasa abin da ake zaton za su yi.
Eh, amma kuma 'yan ƙasa su suka zaɓo su, su wakilan 'yan ƙasa ne. Kuma gani muke ganin abubuwan ke tafiya a yanzu, ba a hango yiwuwar cewar wasu 'yan ƙasa za a ƙyamaci wasu 'yan majalisar da ake ganin sun yi wasu abubuwa na zubar da kima da daraja waɗanda suka zaɓo su, suka riƙa waɗanda suka aiki da su a ɓangaren zartawa kuma a majalisar ƙasa ta mulkin Najeriya ita kanta.
To ai tunanin da mutane suke da yawa, har ni ma ina da wannan tunanin. In an tura ka bango, an haɗa ka da yunwa, an haɗa ka da talauci. Kamar mutum ne wanda ake cewa ya shiga ruwa sai aka miƙa masa takobi, zai kama takobi gani yake zai cece shi. To abin da zai sa mutane su yi zaɓe marar kyau shine don kawai an mai da su ba yadda suke. In ka ga da ake rabon shinkafa, buhu ɗaya ba mutane 10, ɗan mudu mudu ake rabawa, mutane suna zuwa suna karɓa. To ai talauci da wahala ta kai bango, tura ta kai bango. Saboda haka ba za mu yi mamaki ba, amma Allah ya sa mutanen masu zaɓen wannan ya zamana wahalar da suka sha su ɗaura su ƙudiri aniyar warware kansu daga cikin wannan ƙangi. Ta yaya? Ta zaɓen mutanen da suka dace. Duk wani maganar a zaɓi sak-sak da ake na lokaci a baya zai wahala bana a yi sak-sak ɗin nan. Dan a ko'ina an ɓata wa mutane, a ko'ina an hana mutane takara, kuma kowace jam'iyya ta yi wannan abun tunda an saka musu mara su wadda suke so.
Amma ganin rashin tabbas da ɓangaren shari'o'i na Najeriya ya kawo a sha'anin zaɓuka ko siyasu na ƙasar nan, jam'iyyun siyasa alal misali, kana ganin ba zai ci gaba da juya cikin 'yan adawa, musamman waɗanda har yanzu ba su tabbatar da makomar takarar da za su ce ko jam'iyyun da suke ciki ma a yanzu?
A wannan kam kusan an gama ai. Duk wani abu da yake kan jam'iyyu, kowace jam'iyya wadda dai suke nan suka sai da 'yan takararsu, ba za a ce an soke rijistan su ba, ya wuce wannan wurin. Kwanan nan Court of Appeal, kotun ɗaukaka ƙara, ta dawo da wasu jam'iyyu da aka ce a cire su, irin su ADC, irin su PRP, irin su DM, NDC, an dawo da su, kuma Supreme Court ba za ta ce a kore su ba.
NDC.
Da haka a yi ɗin ya fi darajar ƙasar ma ta fi. Kuma dama ita Supreme Court amfaninta ya wuce maganar abin da yake cikin kundin tsarin mulki, ya wuce abin da yake cikin dokokin ƙasa, ya kai ga abin da ya kamata, abin da ya daidai. Ko da zai saɓa, in daidai ne, ko da ba cikin tsarin mulki, sai su yi shi. In sun yi shi kuma zama doka a ƙasa. Kuma a duniya ana kallon mu, ba za su so a ce ba su gyara abin da ya kamata a gyara ba, tunda shi ne bangon ƙarshe na mulki.
Shirin Canji daga Gidan Kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Shakalo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke garin Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Zamfara da Sokoto da Birnin Kebbi. Muna tattaunawa ne da Kyaftin Jibrin Bala, tsohon matuƙi jirgin sama kuma ɗan siyasa, ko kuma in ce ɗan adawa a Najeriya. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu duba waɗansu abubuwan da suka shafi siyasar ita kanta da makoma zaɓukan da ake fatan za a yi a Najeriya 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. Sai a dakace mu.
DW.
Don fahimtar fari da baki.
A tsarin mulki da siyasa.
Warwarar zaren abawa.
Fiɗa da li'irabi.
Yi wa kowace tufka hanci.
Karya ko kwanar mafita.
Da zazzago furicin bayani.
Na ƙaulin gaskiya.
Ba garwaita ko gamin gambizar ƙarya.
Gaskiya ziryan.
Kuma tsagwaranta a cikin shirin Idon Mikiya na kumallon safe.
Zai ke zuwa muku.
A gidajen rediyon Kano, Sokoto, Kebbi, da birnin tarayya Abuja a kowace safiya.
Vision FM, Kaduna, Gombe, Katsina
Madalla, shirin Canji daga Gidan Kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Kaftin Bala, mun shiga magana zaɓuka, kuma ɗazu na ji kana magana cewa mutane su zaɓi 'yan siyasa ba jam'iyyun siyasa ba. Wannan aƙidar baƙuwa ce ga 'yan Najeriya waɗanda suka saba sai an ba su kuɗi su yi zaɓe, sai an ba su kayan almasarufi su yi zaɓe, sai malamansu ko limamansu na ko musulmi ko coci na kiristoci su yi musu jagora kafin su yi zaɓe, ko kuma sarakunan gargajiya ko masu faɗa a ji a cikin al'umma ko attajirai sai su yi musu jagora. Ta ina ɗan Najeriya a yanzu kake ganin zai bijire waɗannan tafarkin da yake zaɓe a kansu, a ce zai zaɓi mutum a zahiri don cancanta shi, ba ma magana jam'iyyar siyasa ba?
Ai wato wahalar da ake ciki yanzu, wahalar da ake ciki a ƙasar nan ta kai ta koya mutane hankali. Ai muna tare da mutane a ƙauyuka, a garuruwa, a jihohi. Don haka wahala ta kai yadda kowa baya zato. Kuma ba wanda zai jira a ce dole sai an zo an gaya masa abin da zai yi. Ai wasu ba su isa su ma je kan masu zaɓen ba. Za ka gani in lokaci ya yi. Ba threat ba ne, gaskiya ne mutane suna cikin wahala. Kuma in wahala ta kai wahala, mai wahala baya da abin da zai sake asara sama da abin da yake asarar da yake ciki. So ba abin da mutane ba za su yi ba don su fidda kansu daga ƙangi. Kuma muna fata
Hadda bijiran malamansu ko shugabannin al'adun sarakuna.
Ai a bijirewa duk wanda za a iya bijirewa don a fidda kai daga ƙangi ya yi daidai a wannan karan.
Ya yi daidai daban, za a iya yin haka kuma daban.
Allah sa iya yi, Allah sa a yi gaskiya.
Yanzu su da ke jaye da ragaman mulkin shugabancin ƙasa ko na majalisa, akwai wani abu da kake ganin za su iya yi domin su shawo kan waɗannan wahalolin da kake cewa ana fuskanta, domin 'yan ƙasa su yarda da su, su ba su goyon baya su yi zaɓe, domin canje-canjen ana ganin cewa ba lallai ne zama wa al'umma alheri ba, domin a shekarun baya an yi canje-canjen nan amma sai ba ga wani tasiri ba? Kusan duk wanda ka zaɓo in ya hau ya shekara ɗaya biyu shikenan, ko sai a ga kamar an cire mishi kai an ɗora mishi kan wasu.
Ai Malam Umar, in dai ba kiwon ragon layya mutum zai da masa ba, saura kwana nawa a zaɓen shine za a gyara maka? Ai kiwon ragon layya ne, ka sayi ragon ka ɗan sati 2 kafin layya, ka ba shi dusa, ka ba shi ruwa, ka ba shi wannan, ka ba shi duk abin da za ka ba shi. Ran sallah a kama shi a yanke. To duk wanda sai yanzu ne za a zo a masa abu dan zaɓe, shi ma san dan zaɓe ne. Kuma muna gaya wa mutane gaskiya, a duba wanda aka san mutanen ƙwarai ne. Kar mutumin da ka san daman baka ganin sa a tsakaninku ya guje ku, sai lokaci ya yi ya zo da ɗan abu hannunsa ya bayar. Ku karɓa ku kashe, amma ku yi abin da ya daidai. Haka muke gaya wa mutane.
To amma wani abin da ke da ɗora kai, ɗazu ka ce 'yan siyasa ko dukkan jam'iyyun da suka gabata a yanzu suke hada-hada shiga zaɓe sun nuna son kai, wasu a tsare-tsare na demokuraɗiyya ba, an yi ɗauki ɗora, an hana wani, an daɗa wanda ake so ba bisa wata aƙida ba sai don son kai da dai sauransu. To idan su ne rukunin abun da aka zaɓo, kamar ɗan ƙasa kenan bai da zaɓi, su cikin su dai ne zai zaɓi wanda kake ganin cewa wanda ya fi cancanta, tun da babu jam'iyya ta independent da mutum zai tsaya ya hito zaɓe shi kansa a yi zaɓe ba tare da ya shiga wata jam'iyyar siyasa ba ko?
Ai duk maganar ba haka take ba. Ai ba kowace jam'iyya ne ta yi wannan abun ba. Ai wasu da aka san lalle za su yi zaɓen a manyan jam'iyyu an hana su, sun koma wata jam'iyyu sun tsaya. Kuma insha Allahu za su kai labari da dama a cikinsu. Bari in gaya maka a jihata ta Bauchi. Zaɓen da aka yi na 2019, Ai 'yan jam'iyya sun shiga zaɓe a jam'iyyu da dama. A jihar Bauchi sai da PRP ta ci House of Representatives a garin Bauchi da garin Azare. PRP wadda an manta da ita ma. Don mu ita muka yi tun muna 'yan makaranta a Samaru a 1978 na fara yanken katin jam'iyya, kuma na PRP na yanka. Amma mun manta mu kanmu wadda muka yi PRP ɗin sosai da waƙoƙinta duk mun iya. Mun manta da ita sai a wannan karan mutane suka juya suka zaɓa. A Bauchi an ci zaɓe a jam'iyyar NNPP a wannan shekarar. Saboda haka za a iya wadda duk aka musguna musu a manyan jam'iyya suka koma ƙananan jam'iyya suka tsaya takara, za su iya kaiwa labari.
Amma tsarin siyasa a Bauchi ya bambanta da sauran
A wannan na ba da misali ne a yadda na sani, amma na san za a iya yin sa a ko'ina, sai dai in wahala ba ta kai wahala ba. Kuma ta kai ɗin.
To mu duba maganar mulki na Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ya kaga tsarin mulkinsa idan ka kwatanta da na Shugaba Buhari ko na Goodluck Jonathan ta fuska gudanar da ayyuka, fitowa da tsare-tsare na taimakawa al'umma, gina jama'a, kwatanta mulki na gaskiya da adalci, jawo kowa da kowa domin a yi tafiya ɗare ta demokradiyya da dai sauransu?
A to ka san dai Bola Tinubu ba za ka ce zai jawo kowa da kowa ba tun da bai nuna zai yi haka ba. Ya jawo dai mutanen sai yake jawowa, amma ba kowa da kowa yake jawowa ba. Kuma yaushe aka gan shi ma, yaushe ya fito? Ana abubuwa da yawa, ba za ka gan shi ya je jaje ba, ba za ka gan shi ya je wani abun da ya kamata a ce an gan shi a ciki ba. Ana wani abu ma zai shiga jirgi ya bar ƙasa. Da haka in maganar shugabanci ne, gaskiya Bola Tinubu ya ba wa mutane kunya. Kuma a gaskiya ina cikin mutanen da muka ce mu 'yan Buhari, muka ce tunda mun shiga takara da Buhari a 2003 ba mu kai labari ba. Aka sake gwada a 2007 ba mu kai labari ba. Aka gwada 2011 ba mu kai labari ba. Sai da aka haɗa da ɓangaren Bola Tinubu na jam'iyya muka kai labari a 2015. Ina cikin wanda muka ce lalle a saka masa da alheri. Wanda duk ya maka alheri irin wannan ka saka masa. Amma abin da ya zo yake yi ba abu ne.
Wato ka goyi bayan tsarin da ya baiwa shugaba Bola Ahmed Tinubu damar tsayawa takara
Ina cikin wanda suka daidai da wannan. Ina cikin wanda suka ba da na yarda da wannan abun, na ba da shawara kuma mun tsaya mun yi aiki a ciki, kuma mun yi wa Bola Tinubu aiki sosai da gaske.
To amma ba ka ganin kamar sakacin ku ne wanda kuka mishi aiki kuka janye da ya samu ragaman mulkin, shi yasa wataƙila hankalin shi ya karkata gurin waɗanda suka ci gaba da kasancewa kusa kusa da shi?
To wannan dai ka san villa dai sai kana da izini ka shiga. Komin girman ka na siyasa, ko sanata ne ba zai tashi shiga cikin villa ba sai yana da invitation. Kuma ko senators akwai wanda suke da wani kati na musamman wanda kamar shugabanni a cikin ana ce musu principal officers, ba wuya suna da katin da aka ba su za su iya shiga kowane lokaci suke so su shiga. Ko minista ne sai yana da appointment da shugaban ƙasa kafin ya shiga wurin da mai shugaban ƙasa yake. Da haka in ba irin dama irin wannan da aka bayar na 'yan jarida ba, ba yadda za a yi a samu hanyar da za a shigar da irin wannan saƙo.
To amma a ganin ka meye dalilin da ya sanya kuka ga akasin abin da kuka yi fatar a shugaba Tinubu ya yi a matsayin shi na shugaban da kuka goya ma baya ƙwarai da gaske, domin ana ganin kamar Arewa ita ce ma jigon ƙarfin shiga nasarar da ya samu a gurin zaɓe?
Sosai. Ƙuri'ar Arewa kashi 62 cikin 100 ita ce ta kai shi. A ƙuri'un da ya samu kashi 62 da ɗigo nawa daga Arewa ya same ta. Saboda haka da gaske Arewa ce ta kai shi. To amma Arewa ka san yadda muke abubuwanmu. Mun yi amince da abu, ba ma tunanin wani zai mana yankan baya. To amma mun ga yankan baya yanzu, mun gani sosai.
Ta wani fannoni ne yankan bayan yake, tun da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama a naɗa ministoci da jami'an gwamnati daga kowane ɓangare na Najeriya, babu jihar da ba za ta samu wakilci ba gwargwadon abin da ya kamata a bata?
To, ka san dai ɗaya daga cikin shekarun da Buhari ya yi Yana shugaban ƙasa. Akwai budget ɗin da aka yi na gaba ɗaya na Najeriya ɗin bai kai ma 15 trillion ba. Wannan gwamnatin haka kawai ta ɗauki kuɗi, babu shiri, babu budget, babu abin da ake cewa da turanci competitive bidding, aka ba da kwangilar wata hanya.
Ba gasa.
Ba gasa.
Ta neman aikin.
Ta neman aikin aka ba da shi kuma ta wuce.
Shi wannan kuɗin da na san can ka dosa na wata katafare hanyar nan ta kusan miliyan tiriliyan 15 zuwa 16 da aka yi zuwa tsakanin Lagos zuwa Calabar.
Lagos
Idan majalisa ba ta yarda a yi ba, ai za ta iya taka birki a yi ko ta hana. Amma tun da kaga har ta bari an yi, watakila dokar ƙasa ta ba shi damar ya kashe wannan kuɗin, shi yasa ya kashe ba tare da an samu wata tangarɗa ba ko?
Gaskiya dokar ƙasa ba ta ba da damar a yi wannan abun ba. Kai dai on your mandate we stand ɗin nan shi yake aiki a majalisa.
Cewa duk abin da ya ga dama ana ba shi haɗin kai. To amma ai Lagos zuwa Calabar dai Najeriya ce, kuma 'yan siyasa masu goyon bayansa suna cewa ai ba za a yanke hujja a ce ai sai wasu ƙabilu ne kawai za su hau hanyar ba. Kuma hasali ma an ɗauko irin ta daga Sokoto zuwa Badagry, irin wannan katafare hanya dai za a yi ko?
Amma dai ka san wannan na Sokoto zuwa Lagos ɗin, ka san dan abin da aka yi a wannan ne aka sa mutane su yi haƙuri aka yi wannan hanyar. Yawwa.
Amma dai an yi.
To.
Kuma ana kai kuma an ga tana tafiya.
Amma inda abu ba daidai ba ne, ko da an yi a ko'ina ya zama dai kawai abu mutum ya abin san ransa. Kuma bari mu koma baya. Ai an janye kuɗin man fetur.
Tallafi.
Tallafi na man fetur. Shine shugaban ƙasa. Ya kasa haƙuri ma ya zauna a tebur ɗin shugaban ƙasan kafin ya faɗa. Ina wurin, na je wajen rantsar da shugaban ƙasa. Amma ni zato na har na ji ya faɗa a kunne na, sai nake kamar ban ji abin da ya faɗa ba ne. Dan ban taɓa tunanin za a yi haka ba. In za ka irin wannan abu da ya shafi ƙasa gaba ɗaya, wanda har yanzu abin da ya ɓata wa kowa lissafinsa banda su wanda suke riƙe da madafan iko, yadda abubuwa suka canja duka. Rayuwa ta zama wata iri, in kana da 'yan uwa, kana da na ƙasa da kai, suna ga kamar ka isa, kai ko baka isa ba, ko kuma abin da ake ya wuce ƙarfin abin da kake da shi. To da ya yi shi a tsanake, ya kafa gwamnati, ya cabinet ministers, a yi invoking ɗin National Assembly, a samu Council of State, a yi meeting da cabinet ɗinsa. Ko da zai gaya musu ga abin da yake so outcome ɗin, a yi semblance of an yi wani abu, a yi da gwamnoni, har shugabannin al'umma, sarakuna, shugabannin addinai, a ba da dama a yi dai consultation sosai, A tuntuɓa mai faɗi sosai a yi.
Tuntuɓa.
Amma haka kawai ko tebur ɗin baka zauna akan ofis ba, kamar wanda dama wasu ne suka ce ka zo kai wannan abun. To kaga dai duk steps ɗinsa ba sa tafiya akan daidai gaskiya. Yana gaggawa kuma baya shawara.
Ba ganin burin shi kishin Najeriya ne ya san ya ɗauki irin wannan matakai, har da na ƙara harajin da lillike waɗansu hanyoyi da kuɗaɗe ke zurarewa da komai dai domin ya aza turbar Najeriya akan tafarki mai kyau ta fuskar tattalin arziki ko tanade-tanade na mulkin ƙasa.
Ni dai ban ga wannan shine hujja ba. Shi dai kawai watakila zo ba a san abin da yake tattare a zuciyarsa ba, aka ba shi dama kuma zai nuna cewan ga yadda yake so ya kayansa, kuma an makara tun da ya zama. Saboda haka dole a bi a hankali sai lokacin da dama ta sake samuwa.
Kwanan nan na ga bishop bishop na ɓangaren Kiristoci sun ziyarce shi, ko na ga 'yar hatsaniya ta kaure a sanadiyar wannan ziyarar da waɗannan bayanai da aka yi masa na nuna ana cikin ƙunci, abubuwa ba su tafiya daidai, ana kuka, ana cikin wahala cikin ƙasa da sauransu. Da shi da muƙarrabansa duk sun hito sun mai da martani, har ma bayanan da suke yi har na ga ya ɗan kawo kace na ce ƙwarai da gaske ya tada ƙura. To ana ganin an ci ma shugabannin Kiristoci mutunci, an yi masu kamar maganganu waɗanda ba su dace da shugabannin da suka ziyarce shi don su gaya mai gaskiya halin da ƙasa suke ciki ba. Amma su kuma magoya bayansa suna ganin cewa irin wannan ziyarar a sirrance aka yi ta, a mutunce aka yi ta, bai kamata a hito a yi mai fallasa ana ƙalubalantar irin yadda yake mulkin ƙasa ko irin halin da ƙasa ke ciki ko 'yan ƙasa ke ciki, wanda kamar ɓatanci ne a gare shi. Wannan ba ka gani wata hujja ce da za ta kawo wasu abubuwa dai wanda ya kamata a ce an samu maslaha tsakaninsu?
To gaskiya su mutanensa na cikin fadarsa, in akwai mai laifi ma su ne manyan masu laifi. Ba sai an yi abu su zo su ce za su yi kakkare a san yadda za a kakkare a nemo yadda dai hanyar da za a ce ba a yi laifi ba. Ai su ya kamata duk lokacin da shugaba zai yi taro da mutane irin wannan, ya kamata a zauna da shi da wasu mutane nasa, ban sani ba ko sun yi, su zauna da shi su gaya masa ga wannan za su zo. Kuma kowane baƙo akwai irin abin da za a san zai zo da shi. Tunda wannan clergymen ne, masu addini ne. Ko kana son addini ko baka son addini, dole ka girmama wanda ya zo gare ka da maganar addini a ciki. Ko ka ƙaddara NURTW ne ko road employer ne suka zo har ka ba su dama su zo, dole ka musu magana da ta shafi hanya, tayoyi, kuɗin man fetur, ka san za a yi zancen wannan da kai. To su ma tunda sun so za su yi zancen abin da yake damun al'umma ne. Tunda masu addini suna da kunnen masu wahala a ƙasa sama da masu mulki. Tunda liman da Alaramma da masu wa'azi na ƙasa baki ɗaya a taro ko ana kallon su a talabijin, ana aika musu tambayoyi, ana zuwa gare su direct, sun san abin da mutane suke ciki sama da wanda suke da madafan iko. To a hankali za a musu. Da sai a zauna a yi drilling ɗin shugaban ƙasa ta yadda zai karɓi mutanen nan. Kowace tambaya suka yi za a ce masa ma komai suka tambaya ka rubuta, komai suka tambaya ka rubuta. In sun tashi kai godiya, har ku ɗau hoto da su, har a yi komai da su, har ma ka ba da izinin cewan me zai hana wani abin da kuka zo da shi, na ji daɗin su, irin shawarar da nake buƙata kenan, ya mun daɗi, ya mun kyau. To Allah ku sa mutane uku a cikin ku mana su rubuta mun wannan abun ɗaya bayan ɗaya a jere, a aiko mun nan da sati guda. To inda an yi haka duk ba za ka ji wannan abun ba. To kuma strategist masu basira ta musamman da suke tare da shugaban ƙasa su ya kamata su riƙa irin wannan abu. Ba za ka bar shugaba abu zai iya masa yawa, zai rasa abin da zai faɗa kai.
Kamar su ma sun yi hasashen haka, suka ce shugaba Tinubu shina zagaye da mutanen da ba su gaya masa gaskiya akan halin da ƙasa ke ciki. Sun faɗi haka. To amma kuma ai su da ke zagaye da shi, ai aikinsu ne su kare gwamnatinsa, su kare shi daga wani irin abu da zai kawo masa barazana ko zai ɓata kimarsa ko ɓata gwamnatinsa da sauransu. Wataƙila aikinsu ne suka yi na ƙalubalanta waɗannan bishop bishop da suka ziyarci shugaban ƙasar ko?
Amma dai ka san akan ce wai prevention is better than cure. Ai kariya, Rigakafi ya fi magani.
Rigakafi ya magani.
Rigakafin ku shine ku shirya oganku tun kafin baƙi su zo gare shi. Kowane baƙo, set ɗin baƙi da za su zo, kowa da irin bukatarsu, kowa da za a tunkare shi. A masa abin da zai ji daɗi, ko bai samu abin da ya je nema ba, aka masa abin da zai ji daɗi, magana da aka yi da karrama shi da aka yi na abubuwa da aka yi maganganu, to wannan zai sa mutum ya ji daɗi, gobe ma ya tunanin zai sake dawowa. Yanzu kana jin wani Onaiyekan akwai abin da zai kai shi villa in ba kamar ta zama dole dole ba? Dan dai da kansa ya shawara bari na je na kai shawara da shugaban ƙasa. Sai dai shugaban ƙasa ya neme su ya ce ku zo ku bani shawara, ba za su ce ba za su je ba. Amma dai a ra'ayin kansu zai wahala su kai kansu again wannan wurin.
To kafin mu naɗe shirin, ina so mu yi tsokaci akan matsala ta cin hanci da rashawa. Mun yi magana ta da ta danganci matsalolin tsaro, amma ba mu yi magana cin hancin da ya danganci mu'amala ta al'umma ko sarrafa gwamnati, tunda muna ta jin kusan kullum badakala can an waro wancan kuɗaɗe, wani can an tinkare shi an kama wannan, ba a bi ƙa'ida ba wurin kama wancan. Akwai wasu da ba a kamo su ba ko kuma an san suna da tabo amma an sa su a mulki da dai sauransu. Me wannan yake nunawa a maganar yaƙi da cin hanci rashawa a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, in ka auna ta da abin da shugaba Buhari ya tinkara a matsayin cin hanci shi kuma?
To ni dai akwai masu cewa 'Yan arewa kawai ake kamawa, ni abin da zan faɗa wannan a 'yan arewan da aka kama, akwai wanda aka kama wanda bayan laifi aka ɗora masa laifi? A'a. Sai dai kawai abin da shugaban ƙasa zai shi ne yadda aka hura wuta a mutanen arewa wanda suka yi rashin gaskiya. To a samu mutanen kudu ɗin ma da suka rashin gaskiyar su ma a kama su, a kawo su, a gurfanar da su a gaban kuliya. To in an yi wannan ba wani abu. Dan mutum ya laifi kar a ce dan shi ɗan arewa ne a kama shi. A'a, a kama ɗan kudu, a kama ɗan gabashi, duk wanda ya irin wannan laifin. In dai ba yana da rigar kariya, shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, gwamnan jiha da mataimakinsa ba. Ko su ɗin ma a rubuta abin da suka yi, a binciki na ƙasa da su wanda su za a iya binciken su. A gama rahoto sannan ajiye mulki a ce zo akwai tambaya, a fara tambaya.
Amma in ka dubi tara kuɗaɗe, gwamnatin Tinubu ta tara kuɗaɗe da yawa. Wataƙila ko da wasu na cewa ai darajar kuɗin sun ruguje, ba tasiri, ba albarka da sauransu, amma dai aƙalla harajin da ake karɓowa da liliƙe kafofin da kuɗaɗe ke shiga ya ba gwamnatin kuɗi da yawa, har ma gwamnoni ana cewa sun samu kuɗaɗen da ba su taɓa samu ba a tarihin Najeriya. Amma kuma farkon shirin nan kana cewa wahalolin da ƙasar ke ciki ta riɓanya wanda Tinubu ya gada daga hannun Buhari. Ya za ka fassara waɗannan lalurar, waɗannan bambance-bambancen yanayin da suka gabata ga al'umma?
To ai bambanci shine sama da faɗi ya yi yawa. An samu kuɗin, an yi sama da faɗi da shi, bai je ƙasa ba. Kuma a lokacin da zai je ƙasa ɗin, da yake kasuwar guda ce, ita ake sayan kayan abincin da shugaban ƙasa zai ci, ita ake sayan wanda yake ƙauye yake saya. Saboda haka kuma kuɗin komai ya tashi, kuɗin mota, kuɗin komai ya tashi a ƙasar nan. Saboda haka mu da muka ɗan girma kaɗan haka muka san abubuwa a da, in muna gawa yaranmu ma gani suke yi baba wannan kamar tatsuniya yake mana. Ina gawa yarana lokacin da na tafi makaranta a America, kuɗin jirgi na na sama, kujerar jirgi na sama, daga Kano na hau jirgi na je London, daga London na je Washington DC, daga Washington DC na je Miami. Wallahi ₦800 da naira 10 ne, ₦800 da naira 10. Yanzu keke napep a cikin garin Kano ko a cikin garin ko ina ma da kyar ya ɗauke ka ƙasa da ko ina zai kai ka, balle ka ce kai kaɗai ke so ka hau mashin ɗin kana gaggawa. Baya da za a yadda a kai ka a ko ina ne, kowane state capital a ƙasar nan ba wanda zai karɓi ƙasar ₦2,000 ya bar kowa ya ɗauke ka kai kaɗai kake da kake so ka je. To ₦2,000, kaga 800 ɗin da na yi wannan dogon tafiyar sai ta kai mutum kusan uku ko mutum biyu dai cikakke. Kuma na dawo na shiga aiki a Nigerian Airways, ₦55 muke karɓa daga Lagos zuwa Kano, ₦44 daga Lagos zuwa Kaduna, ₦44 zuwa Port Harcourt, 44 zuwa Makurdi, 44 zuwa Enugu.
To amma ai ita kanta duniyar gaba ɗaya ta wuce wannan darussa na tarihin naku.
A'a, har yanzu kuɗin jirgin sama daga Najeriya zuwa Amurka dalar Amurka 1,600 ne. In ka canja ta a wancan lokacin shine canjin da muka yi. Yauwa, kuma har yanzu haka ne. Yanzu in ka ɗauki kuɗin dala 1,600 kai lissafinsa a baƙar kasuwa, wanda kusan shine aka fi sani, za ga miliyan 2 da wani abu, kuma haka ake biya.
To ina ganin saboda ƙarancin lokaci, a Captain Bala Jibrin nan za mu dasa aya a shirin na Canji Daga Gidan Kowa. A madadin sauran abokan aiki, musamman Aliyu Ramalan da ya tace shirya na kamar da kuka ji, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani mako idan Allah ya kai mu za mu dawo muku da wani sabon bakon. Kafin nan nake cewa mu huta lafiya.